Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon gagarumin bidiyoyin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu, kuma wanda dai tabbas bidiyon zai mutar gagarumin baku mamaki, kuma abin tur da Allah wadai a ce wanda yake mulkan jama'a, a ce mai gari wanda al'ummar jama'a suka yi amanna da shi zai iya taimakon su, wai amma kuma shine da yake taimakon 'yan bindiga da kuma ba 'yan bindiga mafaka, tare kuma da sanya 'yan bindiga su da kai munanan farmake-farmake suna kashe mutane. Kuma kazalika dai ya kware gurin karɓo 'yan bindiga idan jami'an tsaro suka kama. Isa dai dan Allah muke so da ku gyara zama tsaf ku ji irin yadda mai gari yake zayyano bayanai da ya aiwatar gurin taimakon 'yan bindiga wanda ya jima yana taimakawa 'yan tada kayan baya. Isa dai dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar bayan kun kalla wannan bidiyo, da ku bayyana mana shin ya kuka ji da kuka kalla wannan bidiyon a ce wai basarake guda amma da hannu dumu-dumu a cikin ta'addanci. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ya sunanka?
Umar Wakili.
Wakilin ina?
Gora ɗan saka.
Ɗago kanka nan.
Gora ɗan saka.
Wace ƙaramar hukuma?
Malumfashi Local Government.
Malumfashi Local Government. Shekarar ka nawa?
45.
Wani yare ne kai?
To, Hausa Badaneji.
To, yanzu ga ka a gurin hukumar Sea-Watch da ke jihar Katsina wadda ke operation a Matazu. Me za ka iya cewa game da wannan abubuwa da suke?
A wannan shugabanci namu an ce saboda wannan belin bala'i da muke wa ko? Akwai Alhaji Tukur.
Alhaji Tukur waye?
Harɗo.
Menene shi?
Ɓarawo ne. Akwai Yaro Kullu Gudu. Ɓarawo ne shi ma. Yawwa, akwai Musa ɗan gidan Dabji. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa, akwai marigayi Uban Daba, tunda shi ma ɓarawo ne. Yawwa, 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 yawwa. Akwai ɗan gidan Alhaji Ya Uba da Rege, shi ma ɓarawo ne. An taɓa kai shi magana saniya da area commander. Yawwa, ɓarawo ne wannan shi ma kwamfan.
Sai kuma?
Yawwa, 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 za mu gani can wajen ita sha. Sai wa kenan. Sai wa kenan, sai wa kenan, sai wa kenan. Za mu gani wajen ita sha. Akwai Hanza Bala. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa.
Da ku kuka karɓe su?
Eh, Hanza ba ni na an shi ba wannan.
Waye karɓe shi?
Eh, amma ɓarawo ne wannan, ina tabbatar maka.
Waye karɓe shi?
Sai dai ko mai unguwa na wurin. Tabba waɗannan dai da lissafa maka, to mu ne muka anshe su.
A yan Alhaji Dabo fa ci gari?
Eh, to wannan suna wurin 'yan sandan Malumfashi, kuma yanzu haka ka je ka bincika ka gane wanda ya sa hannu ya amshe su, ba ni na je na amso su ba matsayina na wakili, amma suna ƙarƙashin iko na.
Su waye su?
Yawa, ai Rabu ne ko? Ɗayan da ni na manta sunan shi, ko wannan kanan Zalhani na manta sunan shi yaron da
Haruna ne ko Yashe?
To ina tsakanin ko Haruna ko Yashin da cikin su biyu ne, saboda ai dan wa da dan gani ne, ina tabbatar ma. Da Alhaji Dabin da Alhaji da uban wannan dan uwa da gani, uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji Ya'u.
Eh, ka gani. Ka gani.
To yanzu me za ka iya cewa a masu irin wannan halin naku?
To ina ba da haƙuri, in Allah ya daga wannan kalan ba za mu ƙara zuwa ba, ko kaza mutum ya sata, in dai sata ce. Yanda muka yi alƙawari ba za mu iya kashe wannan magana ba, to ko an kai shi an ba mu belin shi ba za mu je mu amsa ba, tsakanin da Allah ba za mu bari.
Za abin da kuka yi kuskure ne ko ba kuskure ba ne?
Kuskure ne.
To yanzu me za ka kira ga masu irin wannan halin irin naku?
Su bari wannan bele-belen ba abin arziki ba ne, in dai magana sata ne kaga mutum ya ƙyale ba shi kenan ba.
Kuma kaga dama ana ta zarge-zargen duk abin da ake a garin nan da ku ake da sa hannu. Kuma kaga wannan belin da kuke wa na ɓarayi shine mutane suke ta Zargin cewa da sa hannunku.
zargi.
Kuma gashi yanzu ya tabbata cewa da sa hannun naku sakamakon belin da kuke yi na ɓarayin wa'anda kun san bai kamata a ce kun je kun karɓe su ba, sun dawo cikin al'umma.
ba shakka ba shakka Ba shakka.
Su ci gaba da cutar da mutane.
Ba daidai ba ne ba tabba. In Allah ya daga wannan kalma mu ƙara ansa su, duk wanda ya ma mu sai mun tona shi.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa, duk wanda ya ma sai mun tona shi, karantin da dama ba halin mu ba ne mu kawo barawo masaki tsakanina da Allah.
Allah ya kiyaye.
Yau ha gani.
Allah ya kiyaye.
Amin suma amin, amin suma amin.
Amma dai kun yi kuskure.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin sarakunan gargajiya da jami'ai suke samun nasarar kamowa.
An yi kuskure tabbas.
Dama dai tuni al'umma da dama suka jima suna zargin cewa tabbas matsalar ta'addancin 'yan bindiga akwai lauje cikin naɗi, domin ba yadda za a ce cewa 'yan bindigan da gaba ɗaya ba su wuce 40,000 a Najeriya ba, amma a ce sun gagari gwamnatin Najeriya ita karan kanta, a ce har yanzu an gagara kawo ƙarshen ta'addanci. Tabbas fa akwai hannun wasu a ciki. Allah dai ya fara tona asirinsu, kuma kazalika ba yau ba iya yau ba ne Allah ya fara tona asirinsu. A baya ma da dama dai an kama sarakuna, amma dai tabbas wannan dai kun dai ji irin kalaman da ya bayyana. Shin ma sauraro, idan kai ne ko kuma idan ke ce aka ce ku yanke masa hukunci, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ku yanke masa? Mu haɗa sashin mu na comment. Ha kuma zalika dai in muka leƙa can jihar ta Gombe, inda wani mummunan lamari ya auku a unguwar Bagadaza da ke jihar Gombe, inda wani matashi mai shekaru 31 wanda ya kira da suna Jonathan James ake zargin sa da kisan danginsa na kusa mai shekaru 65 wanda ya kira da suna Ramatu Musa. Rahoton da muka samu ya bayyana cewa matashin ya kashe matar ne ta hanyar dirza mata wuƙa mai kaifi har ta kai ga barin duniya. A cewar jami'in sintiri na ofishin 'yan sandan Pantami, Girema Yahaya, lamarin ya auku ne da daddare. A cewarsa, mun samo kira mai tada hankali da misalin ƙarfe 2:15 na safe, wanda nan take muka dunguma wurin da abin ya faru. Abin takaici, sukan ya kai ga mutuwar matar a sadda aka isa da ita asibitin ƙwararru na jihar Gombe. Sai dai a cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi, ya ce matar ta samu raunuka a ƙirji daga sukar wanda ya ajalinta da misalin ƙarfe 1:35 na safe a ranar 21 ga watan Oktoba. Matakin da aka ɗauka a yanzu, a cewarsa, wanda ake zargi Jonathan James ya shiga hannu kuma an samu wukar da aka yi kisan da ita, an ɗauke ta a matsayin shaida. Rundunar 'yan sanda na ɗaukar wannan lamari da gaske, kuma nan kusa wanda ake zargin zai gurfana a gaban kotu. Mun yi Allah wadai da irin wannan aiki, kuma za mu tabbatar da mai laifi ya samu hukunci daidai da abin da ya aikata a dokance. Don fa tabbas ba za mu zuba ido mu ga mutane suna aikata abubuwan da ba su dace ba. Ya zama dole a ɗauki matakan da suka dace a kansu. Haka kuma zalika dai yunkurin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take yi gurin ganin ta kore mabarata da suka dai jima suna, inda ta bayyana kan cewa bai kamata a ga mabarata suna yawo akan tituna ba. Kwanaki biyu bayan Nyesom Wike ya umarci korar mabarata, wasu mabarata sun mayar masa da martani. Bayan umarnin kame da kuma korar mabarata a Abuja, mabarata sun bayyana damuwa kan haka. Mabarata sun koka kan shirin fatattakarsu a Abuja ba tare da samar musu da wata hanya domin samun na kashewa ba. Wakilin Punch ya tambayi wani mabaraci kan lamarin, inda ya ce bai san menene suka yi ba da za a ɗauki wannan mummunar mataki a kansu. Hakan ya biyo bayan umarni da ministan Abuja Nyesom Wike ya bayar a fara da ya bayar ya ce a fara kaman mabarata daga ranar 28 ga watan Oktoba, wato a yau kenan dai, yau Litinin, inda da aka ya bayyana a fara kaman mabarata a sassan ƙasar ta Abuja. Wike ya zargi wasu daga cikin mabaratan da cika birnin, inda miyagu ke fakewa a cikinsu domin aiwatar da mummunan ayyuka, kamar yadda gidan Channel TV suka wallafa, Giro 24 TV suka samu rahoton. Wani mabaraci wanda ya kira da suna Ali Babba ya ce bai san da umarnin ba, inda ya yi mamaki idan akwai shirin samar musu da wata hanya. Ya ce kwata-kwata ba a san ransa yake fita yin bara ba domin neman abinci, inda ya koka kan yadda ake nuna musu wariyar launin fata a Abuja. Wannan hali da na tsinci kaina ba abu ne da nake so ba a rayuwata, babu wanda ya fi ƙarfin haka ta faru da shi. Wasu gudunmu suke yi idan sun gan mu. Ko a motar kasuwa babu wanda yake son haɗa wurin zama da mu, saboda wasu suna tsammanin yin mu'amala da mu zai mayar da su makafi. Har ila yau wani mabaraci wanda kira da suna shi ma dai Safiyanu Bako ya ce bai san da dokar ba, amma zai bar birnin Abuja domin komawa jiharsa ta Kebbi ya ci gaba da kasuwancinsa ta bara. Safiyanu Bako ya ce kama mabarata kwata-kwata ba ita ce mafita ba, musamman a wannan hali na matsin tattalin arziki da ake ciki a cikin ƙasar ta Najeriya, inda dai ya bayyana akan cewa kamata ya gwamnati ta samar da mafita da kuma wasu hanyoyin da ya dace domin taimakawa 'yan ƙasa, domin fa ba ma iya mabarata ba, dubbannin al'umma ma dai suna cikin tashin hankali, wanda hakan ne dai ya sa mutane da dama dai suka koma bara domin samun abin da za su rufa kansu asiri.
Shin masu sauraro, shin kuna ganin shin aikin yin bara akan tituna, shin kuna ganin hakan ya dace? Da dai wasu suna ganin laifin mabaratan, wasu kuma suna ganin laifin ai laifin na gwamnati ne. Da ce ƙasar hankali a kwance yake kuma komai a wadace, sannan kuma ana da shugabanni na gari, to fa tabbas irin waɗannan abubuwa ba za su ringa faruwa a ƙasar ta Najeriya ba. Amma sakamakon irin yadda aka tsinci ƙasar da kuma gurɓatattun shugabanni, hakan ne dai yasa har yanzu dai aka rasa inda za a dosa a ƙasar. Kusan kullum dai abubuwa a ƙasar ta Najeriya ƙara damalmalewa suke, inda wasu dai so koma bara, wasu kuma suka faɗa harkar ta'addanci, wasu kuma dai harkoki dai da dama. Abubuwan dai babu daɗi kuma kazalika babu kyan gani. Haka kuma zalika dai wata ƙungiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai suna NAGG ta yi magana kan korar Abdullahi T. Gwarzo daga muƙamin minista. Ƙungiyar ta bayyana cewa abin takaici ne saka sunan Abdullahi Gwarzo a cikin ministocin da shugaba Bola Tinubu ya sallama daga aiki. Jagoran ƙungiyar na shiyar Arewa maso yamma, Comrade Awal Shu'aibu, ya bayyana haka a ranar Lahadi yayin da yake zantawa da manema labarai, kamar yadda Turbin suka rawaito. Comrade Awal Shu'aibu ya nuna rashin jin daɗin sa kan cire tsohon ƙaramin ministan gidaje da raya birane daga mukaminsa. Duk da cewa mun yarda cewa haƙƙin shugaban ƙasa ne ya zaɓi wanda zai yi aiki da su, ya cire Abdullahi T. Gwarzo babban kuskure ne daga ɓangaren shugaban ƙasa. Idan akwai wani ƙaramin minista da ke aiki tuƙuru don ganin an samu nasarar manufofin Tinubu, to babu kamar Abdullahi T. Gwarzo. Ya zarce wasu manyan ministoci a wasu ma'aikatu ta fuskar tsara manufofi da gudanar da ayyukansa. Amma kuma duk da haka sai da aka tsige shi. Tinubu ya tura sako ga tsofaffin ministoci. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gode wa ministoci da ya kora daga aiki bisa gudunmawar da suka ba wa gwamnatinsa da ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar ya yi musu fatan alheri a dukkan lamuran da za su sa a gaba, inda ya ce Najeriya ba za ta manta da hidimar da suka yi ba, kamar yadda Tinubu ya bayyana. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa tabbas a wannan koran ministoci da aka yi, tabbas kamar an gudanar da abubuwan da ba su dace ba, kuma kazalika an gudanar da abubuwan da ba su kamata ba.